Inda zaka karanta Alƙur'ani, farko ne, tsakiya ne, ƙarshen wata aya zaka ɗauko, duk inda in dai ƙira'a ce, ina so ku bambance ƙira'a ba istishhadi ba, don wannan yana daga wuraren da muke so mu nuna mutane yaya sunna ta nuna. Idan karatun Alƙur'ani ne ka zauna za ka yi, za ka buɗe Ƙur'ani ne ko da ka za ka yi, shine za ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi yasin wal qur'anil hakim, ko kuma a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي. Misali, kaga can zaka fara farkon sura ne, to zaka fara da ta'awuzi. Nan kuma zaka fara da tsakiyar sura ne, zaka fara da ta'awuzi. Ko kuma ƙarshen sura ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi min aljinnati wan nas. Kaga wata aya ce za ka yi ta ƙwaya ɗaya kuma a ƙarshen wata sura, tunda da nufin ƙira'a ne, to za ka yi mata ta'awuzi. Idan ba da nufin ƙira'a ba ne fa, to ba shi a cikin sunna ko kaɗan. Ƙur'ani ne ko ba ƙur'ani ba, ka fara da ta'awuzi. Misali, magana ce ta haɗa ni da kai muna tattaunawa, sai nake so in jawo maka wata aya ta Alƙur'ani, kamar yadda ainihin sahabi Abu Huraira ya a cikin hadisin Bukhari da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abuwahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tantijul bahimatul bahimatal jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. ثم يقول أبو هريرة اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها. Kaga a nan aya ce Abu Huraira ya jawo ya cike hadisin da ita. Yayi ta'awuzi? Bai yi ta'awuzi ba. Saboda me? Saboda ba kira'a ba ce. Don haka Allah ya yi umarni da yin ta'awuzi ne kadai in za a karanta Alƙur'ani. Amma in za a yi istishhadi ne a yanko wata aya domin kafawa wani hujja da ita ko buga mishi misali, wannan bai zo cikin shiryar salaf ana fara da ta'awuzi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, huɗubar Juma'a ko jawabin buɗe taro ko duk wani jawabin da za ka yi, ba shi daga cikin sunna farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin abin da Allah ya ce a cikin Alqur'ani, fa idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Huɗu ba karatun Alqur'ani ba ce, farawa za ka yi da alhamdulillah ko inna alhamdulillah. Don haka ba shi daga cikin sunna, limamai sai a kiyaye fara huɗu ba mutum ya zo ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma an je wurin taron malamai a ce ala gafarta malam, ko kana da jawabi, ya miƙe, yana miƙewa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min kaza kaza. Ba shi daga cikin sunna wannan, sai in Qur'ani ne, shi ma kuma Qur'anin sai in karanta shi za ka yi a matsayin tilawa. Allah ya sa kun fahimce ni da kyau. To wannan shine ainihin abin da yake daidai wanda ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To idan karatun nan ya kasance ba a cikin sallah ba ne, mafi yawancin malamai suka ce wannan umarnin da ake na mustahabbi ne, ba na dole ba. To me yake nunawa kenan yanzu? Ashe da zan zo ce bismillahir rahmanir rahim wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, sai in tashi sai in yi tafiyata. Kun ga ban yi ta'awuzi ba. To wannan abin da na aikata ya kai a ce na aikata haramun? Mafi yawancin malamai suka ce a'a, ba haramun na aikata ba, sai dai na yi khilaful aula, na yi abin da ba haka aka so ba. Ma'ana yin a'udhu billahi a farkon karatu na Alƙur'ani ba a cikin sallah ba mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Wato abu ne da in ka yi shi ya yi armashi, in baka yi ba fa to ba za a ce ainihin ka aikata laifi ba.